ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu karamci, masu kima, masu martaba, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, kasancewar mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka a yau Lahadi, Shawwal yana da kwana 12, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa shekara ta 2024. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah da mu da ƙudurarsa, mun yi azumin watan Ramadan, an ƙaƙare an gama. Wasu cikin ikon Allah an fara da su ba a gama da su ba, wasu an gama da su sun tafi ranar sallah. Ana ta tafiya har yanzu za mu ga gawawwaki uku, huɗu, hudun unguwa ana ta tafiya. Ga wani jarabawa ana heat wave. Heat wave wani zafi ne da ya Allah subhanahu wataala ya jarabce mu da shi. Muna ganin yadda yanayi take. Har yanzu ruwa bai tsaya ba. Wannan yana nuna mana muna buƙatar addu'o'i da zaman lafiya ita karan kanta. Ya kamata mu mai da hankali mu sani cewa duk lokacin da na tsaya a gaban taro, abin da nake faɗa shine opportunity muka samu a rayuwa. Allah ne subhanahu wataala ya ga dama ya zaɓe mu ya bar mu a wannan ɗan lokaci, ba don komai ba don mu gyara ayyukan mu. Opportunity muka samu. So duk lokacin da kika samu wani hanya da zaki gyara ayyukanki, kar ki wasa da shi. Kar ki ɗauka ko watan Ramadan ya riga ya wuce, sauran abin da ya rage miki kamar kawai kin ci bulus ne. Ba haka ba ne. Dan abin da kika samu ki ƙoƙari ki gyara rayuwarki don Allah. Cikin abin da yake taimaka mana gyaran rayuwarmu, kamar yadda muka sani mata, rayuwarmu da mazajenmu, rayuwarmu da mazajenmu. Wannan majalisi majalisi ne yawanci na matan aure. So rayuwarmu da mazajenmu, an yi abubuwa na kirki da Ramadan, kar ki zubar. Wata tana riko da ta yi riko a zuciyarta na abubuwa da wanda na zo na yi darasi, cikin ikon Allah mata da yawa sun yayyafe. So yanzu kuma abin da ya rage miki shine mahanga da zaki duba na gyara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki, yadda zaki zauna lafiya cikin ikon Allah da mu zaƙudarsa. Allah ya ji tausayin mu ya ba mu aljanna cikin rahamarsa don rahamarsa. Idan har bai tuna wa'annan abubuwa kina gyarawa ba, kina a forsaking abubuwa da dama, wato kina kamar manta da abubuwan da aka miki a rayuwa, kina ganewa cewa aljanna kike nema, kuma Allah zagaye wuta da abin da rai baya, da abin da rai yake so, an zagaye aljanna da abin da rai baya so. Wannan yana nuna cewa kin zo duniya ba don ki kwanta ba ne, kin zo aiki ne. Idan ko kin zo aiki, ba a ce miki lalle lalle dole mijin Hajiya A dan yana kamanta soyayya mata ba, ke ma kuma mijin Hajiya B dole dole ya kamanta soyayyan da yake kamanta a can ba. Haka ba ne ba. Mun gane wannan? Zai iya yiwuwa ke naki jaraban da Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da shi shine mijinki. Wata jarabawanta kishiyoyi ne, wata zaki samu jarabawanta ƴaƴanta ne, wata zaki samu jarabawanta makota ne, wata zaki samu jarabawanta ita karan kanta ne, jarabawan kanta. Abubuwa da dama suna iya faruwa a rayuwa wanda ya kamata ki nutsu ki gyara, ki san me kike ciki a rayuwa. Idan ba haka ba, sai mu zo muna ayyuka muna bararwa. Mun gane wannan? Da wannan ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya. Idan muka lura irin barazanar da ake samu a auratayya yau, to dole mu san me za mu yi mu gyara. Cikin ikon Allah, yau za mu ɗauko ne wani darasi na hanyoyin gamsar da miji.
Hanyoyin da zaki gamsar da mijinki a yanayi na study, kamar case study da aka yi akan maza, me ne yake burge ɗa namiji, me ne zaki ki zauna lafiya da ɗa namiji, ko wane ne kuwa, ko talaka ko mai kuɗi. Yawanci abin da suka fi tarayya a kai, za a iya samun maza daban-daban misali, amma da yawanci abin da maza suka yi tarayya a kai shi za mu yi magana a kai. A matsayinki na 'ya mace, ke kuma Allah Subhanahu Wataala ya miki baiwa daban-daban, ya miki baiwa kamar yadda malama ta ce, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah daga ayoyinsa ya halicci mace daga cikin mijinta domin su zauna, wannan matan ta ɗebe wa namijin kewa. Majority namiji yana samun nutsuwa ne da mace, yana samun nutsuwa ne da 'ya mace. Muna ganewa? Duk da Allah Subhanahu Wataala ya gaya mana wa hunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Wannan kyautatawan da namiji yake so a masa, mace ma tana buƙatar wannan kyautatawan. Shi yasa ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai zamantakewa da su da kyakkyawan halayya, ko kuma a zauna da su with good faith, with good intention, a zauna da mata with that. Mun gane wannan? Kowa yana buƙatar kyautatawa, domin Allah ya ce wa karamna bani Adam. Kowa yana buƙatar kyautatawa a rayuwa. Babu yadda za ka yi ka zauna da mutum ba a kyautata masa ba kuma ka zauna lafiya. Amma akwai wani abu, ke ba za ki taɓa samun kyautatuwa a wurin ɗa namiji ba sai kin yi wannan shimfiɗin da zai taka ya samu wannan ƙololuwan tukuna, sai ki ga kawai ya zame miki bawa. Muna ganewa? Namiji ba zai taba zame miki bawa ba sai kin zame masa baiwa. Kuma alhamdulillah, nan majalisin ilimi ne. Akwai abubuwan da in ka je majalisin ilimi zaka gaya wa mata su fahimta. Akwai wata wanda kika je ba majalisin ilimi ba ne, duk yadda kika yi ba za ta gane ba. Wata yanzu tana nan, abin da ya dame ta shine feminism. Ita ba Allah ba ne a gabanta, ba Allah ba ne a gabanta. Abin da yake gabanta shine yanci na banza da wofi, yanci na banza da wofi. Tana gani a'a, tana so ta zama Bayahudiya, tana so ta zama Banasariya, tana so a ganta yau, a ganta tsirara, a ganta lalatacciya, a ganta tana da yanci ta fita cikin maza ta yi abin da ta ga dama. Ke ku a matsayinki na ɗaliban ilimi wanda kike so ki tsira daga duniya har kiyama, wanda kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san abin da ya kawo ki duniya, kin san nutsuwan da ya kawo ki duniya, kin san tsiran da kike nema, kin sani cewa baki zo duniya don sharholiya ba, kin zo duniya ne domin ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki san me kike ciki. Wannan shine abin da nake so ki gane, ki gane bambanci. Akwai mata, akwai muna mata. A rayuwa akwai mata, akwai muna mata. Kuma when we start talking about women, idan muna maganar mata, ba muna magana ba ne kawai akan mace da kika zauna, muna maganar mata masu kuɗi ko waye. Duk inda kike, babu ruwan Allah, babu ruwan Allah. In dai har zaki bi Allah, ki bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kare mutuncinki da kimarki da darajarki, ki sani cewa auren da kike, kina neman aljanna ne da shi. Wannan shine abin that matters to you. Mun gane wannan? To dan Allah mu yi ƙoƙari mu sani cewa muna zuwa darasin nan, ko da yaushe muka zo darasin nan muna yi ne domin ko mu extended din darasin, wata mu zama ambassadors. Idan aka zo yau, misali, aka zo aka ganki kina kamantawa, an zo ki an gan kina kamanta, kin yi kama da ɗaliba mai zuwa makaranta, kin yi kama da ɗaliban ilimi, kin yi kama da mai jin wa'azi, ana ganin canji. Mijinki ma tabbas in an zo shaida ya tabbatar da cewa eh, matata mata ce wanda ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk da dukkan ma'ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Juwairiya za ta kwafsa wata ran, dole in kwafsa, ko na ki ko na so, wallahi dole in kwafsa. Haka kuma dole ku kwafsa. Mun gane? Ba malama da ba zai kwafsi ba, dole mu kwafsa saboda dukkan mu ajizai ne. Amma dai idan na karantar da ku, kuma za ku karantar da ni. In na tunatar da ku, kuma za ku tunatar da ni. Wannan shine amfanin zamantakewan taron, in tashe ku, ku tashe ni ne. Wannan shine rayuwa, don mu samu cin ribar rayuwa. Mun gane wannan? Yau cikin abin da ya kamata ki sani a matsayinki na mace, a matsayinki na mace, wannan murya da Allah Subhanahu Wataala ya yi miki, ba wai kawai an miki murya ne haka ba, murya yana da hikima a ciki. Muna ganewa? Hanyoyin gamsar da miji, shi murya yana da, akwai hikima a cikin murya. Muryan nan ba akwai hikima a ciki. Shi yasa wasu malaman ma kwata-kwata suke cewa muryar mace al'aura ne, wanda abu mafi inganci wanda malamai suka fi rinjaye a kai shine akwai muryar mace wanda yake al'aura, akwai muryar mace wanda baya al'aura. Domin muryar mace da yake al'aura, daga zaran ta yi magana da shi, zai ɗauke wa duk wani namijin duniya, musamman wanda yake respecting ɗin murya. Akwai abin da yake iya ɗauke wa wani hankali, akwai wanda ba iya ɗauke wa wani. Amma dai in dai kika yi amfani da muryar ki ta al'aura, zai ɗauke wa mijinki hankali, musamman mijin da kika aura zai ɗauke masa hankali. Murya da ake nufi da shi al'aura, murya ne na makami, murya ne wanda yake zama very attractive, murya ne mai sanyaya rai, murya ne mai ratsa jinin jiki, murya ne mai shiga jijiyoyi, murya ne mai fitar da mace a duk yadda ta je. So a wannan yana nuna miki cewa ita ya mace dole ki gaya wa duniya cewa ke mace ce ba namiji ba ne.
Wannan yake bambantawa. Shi namiji yana da authority. Namiji yana da authority. Kin kawo ruwa, akwai yadda zaki present ruwan. Kin kawo abinci, akwai yadda zaki presenting abincin. A rayuwa kulli yaumin idan kika zo zaki magana da ɗa namiji, zaki magana, kowa ya ganki, wallahi kowa ya kika ɗauka zaki waya, ba sai an gaya ma wacce take kusa da ke cewa da mijinki kike magana ba. Ba sai an gaya ma. Amma idan mijinki zai zama yau zaki ɗauki waya ki wa mijinki yadda zaki wa Juwairiya, ki yi wa malam magana, ki yi wa ɗan kasuwa magana ki, to ba mijinki bane. A ba shi da daraja a gabanki, kwata kwata ba shi da daraja a gabanki. Ya kamata ki gane wannan. Idan har muryan da zaki amfani da shi murya ne wanda garau garau murya, baki sani muryan da zaki wa yara ihu da shi a gida shine muryan da zaki wa mijin aurenki, mijin da kike so ya samu nutsuwa da ke, mijin da kike so ki samu aljanna saboda shi, mijin da kike so idan kin zo kin zauna da shi ya san cewa eh, mata ce take mun magana, ba wai namiji ba, kuma matar ma matata wanda na biya sadakinta. To kin ga wannan, kin bambanta da mata. Mun gane wannan? Ya kamata ki san wannan. Wannan majority ko da yawan mu gaskiya ba mu san wannan ba. Da yawan mu ba mu san wannan ba. Za a aure da yarinya, sai ki gani tana nan a waje da saurayi, ki gama wani ma ɗaya a saurayi a waje, kina girgirda jiki, kina waye waye, sai ki zo gida wannan muryan sai ki manta shi. Kin gama, ya zo ya aure ki, kuma ki zo ki yi shi a gida, kuma sai ki gagara. Ki gagara. Za ki tashe shi a bacci, baki sanya za ki tashe shi a bacci ba. Za ki yi sallama in za ki masa, baki sanya za ki masa sallama ba. A'a, in zai baki kyauta, baki sanya za ki godiya ba, baki sanya za ki amfani da muryanki ba. So it's high time mata, muryanki da za ki amfani, ba a kasuwa ke amfani da muryan ba. Ki je in za ki sai wannan muryan da za ki amfani da shi, kin zo siya abu, in "Alhaji, nawa ne wannan?" Ya ce miki ₦20 ne. Ba da Allah, ₦20 ka rage mun. Kina fito da wannan haƙoran, kina fito da dimple ɗinki, idan kina very clear. Wannan namijinki ne, ba na mai kasuwa bane. Ba mace da iya wannan ba fa. Dukkan mu mata, barin gaya muku, mun iya wannan. Idan kina so ki gane kin iya wannan, majority sai kina neman abu tukunna. Majority idan muna neman abu, muna amfani da wannan muryan. Sai ki ga wannan muryan muna amfani da shi domin mu samu abin da muke so mu samu. Amma dai murya ne wanda ba za mu yi amfani da shi a gida ba, mu samu riban wannan murya a gida ba ma iya amfani da shi. So wannan ne ya kamata mu gyara dan Allah. Muna ganewa? Muryanki, wannan secret voice ɗinki, mun gane? Secret voice ɗinki na murya ne na sirri, ba ana amfani da shi bane a kasuwa. Ko ki je makaranta, malami na karantar da ke, kina wani kakkarya murya, kina wani ƙasa ƙasa da murya. Malamin ki ne a makaranta, he's not your boyfriend, ba saurayin ki bane, ba mijinki bane. That is, you know. Wannan ya kamata mu gane. Ya kamata mu gane abin da za a riƙa, mu duka fita daga zargi always. Mu riƙa fita daga zargi. Ya kamata ki maintain kanki, amma sannan malam kina wani kakkarya, kina wani kam ke ba kula biya ba, ke ma cijiya ba. You must maintain that. Dole mu gyara wannan don Allah. Mun gane wannan? Abin da zai ba mu mutunci da kima, dole mu neme shi a rayuwa. Mun gane wannan? That you should know. Murya na faɗa, na sake na faɗa, ba na kasuwa bane. Mun gane wannan? Ba muryar malamin ki bane. Murya ne na mijinki. He paid for it. Shi ya biya sadakinki because yana so ya samu nutsuwa da ke, shi yasa yayi aure. Mun gane wannan? Ko da a ce kina da murya, kina da husky voice, kina da wasu irin murya haka, za ki iya koya. Practicing ake yi a rayuwa. Kina so ki samu aljanna, dole ki practicing. A muryan ki na high, muryan ki na high, za ki magana ki lowering voice ɗinki. Kullum na misali da wata mata a Potiskum. Na taɓa zuwa gidanta, na ga wani abu, ni ma na koyi karatu a wurinta. Gidanta ake sauke ni, na je Potiskum lecture, gidanta ake sauke ni. Na je sai idan tana magana, misali in tana magana da ke yanzu misali, za ki ga can in aka kira wani waya, sai ta sauka daga kan kujera. Wallahi sai ta sauka daga kan kujera, ta koma ƙasa ta zauna, sai ta yi magana. Kina kusa da ita, ba kya jin me take faɗa. Abin duniya dame ni. Ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi yafi a ƙirga. Sai ta bi ta ce mata, "Dan Allah ni ina son tambaye ki, da wa kike wannan wayan da kike sauka?" Sai ta ce mijinta ne. Mijinta ne. Shekarar su kusan 40 da aure. In kika shiga ɗakin ta, zaki ɗauka ɗaki ne na amarya, yau yau aka kawo ta. Zaki ɗauka ɗaki ne na amarya. Kin gaya miki, da miji take magana. Idan ya kira ta, baya wurin ta, baya gaban ta, ba ta zama a kujera ta amsa waya, tana sauka a ƙasa. To a bayan sa ma kenan, ki imagine, a bayan sa ma kenan take wannan, balle wannan. Zaki iya, zan iya. Mun gane wannan? Kuma duk duniya ba ɗa namijin da baya son mutuntawa, baya son kimanta, baya son martabawa. Kowane namiji yana so a kimanta shi, a daraja shi, a martaba shi. Mun gane wannan? Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai sanya sutura. Sanya sutura nan, kuskuren da mata suke wajen sanya sutura shine ba, na ga riga yayi wa malama kyau, kawai sai in je in ɗinka. Mijina ya zo sai in afa shi, kuma wannan rigan da na sa ba taste ɗinsa ba ne. Yana daga cikin karatun rayuwa da ya kamata 'ya'ya mata mu yi shine ki san suturan da mijinki yake so, in san suturan da mijina yake so.
Mun gane wannan? Kowace mace ya kamata ta san wani sutura ne mijinta yake so a rayuwa, wani sutura ne mijinta baya so a rayuwa. Duk yadda kika yi, akwai macen da mijinta yana son ta ɗaura zani, zani yake so ta ɗaura 247, kuma idan ba zanin kika sa ba, ba zai burge shi ba. Akwai macen da a rayuwa ita mijinta so yake ta sa masa doguwar riga. In ba doguwar riga kika sa ba, zai taɓa burge shi ba. Akwai macen da ita a rayuwar shi mijinta a rayuwar shi abin da yake so ne a sa masa English wears. Mun gane wannan? A sa mishi English wears. English wears ɗin da muke faɗa, yana so in za ta fita ta sa hijabin ta rufe jikinta, amma ya fi so a sa masa irin foreign skirts ɗin na a'a, ta sa riga da wando na India, ta sa waye waye, shi abin da yake so kenan. Mun gane wannan? Kuma in dai har da gaske aure kike so ki burge shi ko, idan ba wannan kika sa ba, ba zai burge shi ba. So abin da nake so mu sani shine, idan wancan doguwa ne ta sa riga ita doguwa ne ta sa rigar da zai burge ta, ke guntuwa ki nemi abin da zai miki kyau a matsayin ki na guntuwa. Idan kina da kiba, ita siririya ne, ba za ki je ki dinga fitted ba. Ke kina da kiba misali, ita ba ta da tumbi, ita siririya ne, ta dinka fitted saboda tumbinta babu, idan ta sa zai mata kyau. Ke kuma da ke da tumbi ƙato, kin je kin sa riga fitted, don Allah ta ya zai yi miki kyau? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So wannan yana gaya miki cewa a matsayin ki na ya mace dole ki san kaya da zaki sa. Da wannan kullu yaumi nake jan kunnen iyaye, ƴaƴan mu mata, duk yanda kika kai ko akwai lokacin da zaki kai ko akwai suturan baki isa ki sa ba wallahi. Muna ganewa? Akwai suturan da duk yanda kika yi ko baki isa ki sa wannan suturan ba, baki isa ba. Dalili shine jikinki ba zai ɗauki suturan ba dan bai saba ba. Bai saba ba. Mun gane? Akwai matan da zaki ganta, ganin ta kawai idan kika yi duk suturan da za ta sa zai ɗauka. Za ta sa wando, za ta sa skirt, za ta sa dogon riga, za ta sa zani, za ta sa skirt wrapper, za ta sa waye, duk jikinta zai ɗauka. Muna ganewa? In ita da mijinta ne ma a ɗaki, za ta sa bone short, za ta sa body hug, zai ɗauka. Kowane abin kika sa zai ɗauka. Idan bikini ma za ta sa zai ɗauka. Za ta ɗauka. Akwai rigar da za ki sa da ke da mijinki a ɗaki, za ki sa zai ɗauka. Zai ɗauka. Akwai wanda duk yadda kika yi ma ba za, ina ma jikin ma zai bata mata, tana sa zaki ga ta kaman kunkuru, ba zai yiwu ba ai. Saboda tun farko ba a koya mata sa sutura ba dama tun farko. So it is important yaran mu a koya musu sa sutura. Kina ganin ta kowanne ya sa, kina ganin ta ya fitting ɗinta. Mun gane wannan? It is important. Ba cewa aka yi kawai don kina sa hijabi ba ki je gida. Ai hijabin akwai wayanda suka cancanci ki sa musu hijabi, akwai wanda ba su cancanci ki sa musu hijabi ba. Mijinki yana da cikin wanda kina zaune da mijinki zaki koma hijabi ne, ai baki waye ba. Kin zama yar ƙauye kenan. Ƙauyanci ne ai. Kullum kina zaune da miji kin ɗauko hijabi kin kima, kin ɗauko hijabi. Ba zai ganki ba, bai san skin ɗinki, bai gansu ba, lafiyar jikinki bai gani ba, bai san ke wace iri bace. Ah no, akwai matsala. Gaskiya akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. That you should know, akwai matsala. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya, tafiya da kika gani. Tafiya, kun ga ko so tarin yawa mata mantawa suke da abin da ya kamata su yi ko don burge mazajensu. Kun ga tafiyan nan, tafiyan da zaki idan zaki tafi a titi, tafiyan da zaki in zaki tafi makaranta ba shi ke yi ba. Kullum yau mai abin da kike imagine shine idan kina gida mijinki na bayan ki, kullum yana kallon ki. Kullum yana bayan ki. Na san wata baba take gaya min cewa bayan tana ciwo, amma idan ta ga mijinta yana nan sai ta yi wani style da baya ciwon baya, ba za ki gane wa ciwon baya ba ne. Ta mai da shi style. Do you want to impress him? Yes. She want to impress him. Amma kin tashi, eh kande kin debo bazar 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 bazar. Eh eh, ina ga bazar bazar, kin babbaza kafa, ga kinan bazar bazar, kin kamo hanya kin danno. Mun gane wannan? Ba irin wannan ba. Zaki tafiya, abincin da zaki kawo mishi, wani namijin ko yana da sa ido. Yana da sa ido, haka zai zauna yana kallon ki, don abubuwan da yake attracting din maza yana da yawa fa. Abubuwan da yake burge maza fa wallahi yana da yawa. Mace ɗaya bata isa ba, sai dai ki iya ƙoƙarin ki, wanda idan ya je waje ya san menene. Na faɗa, na sake na faɗa, hatta turare wannan da kika gani, muna ganin turare, turare za ki je ki jera turare akan tebur. In kika jera turare akan tebur, kullum ki ɗauki turare ki fesa far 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 ki fesa, mijinki bai san ƙanshin ki ba, ya kamata mijinki ya san ƙanshin ki. Muna ganewa? Wallahi kun ji na muku rantsuwa da Allah, idan mijinki ya san ƙanshin ki, turare wannan in kika fesa jikin yana bacci da asuba, kika zo jikin kika sa da turaren, zai tashi daga bacci. Turaren zai tashi daga bacci. Wannan turaren ki fesa kawai turaren, in har ya san ƙanshin ki, kina fesa turare, ki zo kanshi ki zauna kawai, ki zauna, ya yi breathing, ya ji ƙanshin ki, zai tashi. Hanyar ma tukuna da ake tashi, to kin zo kin tashi tafiya, kina bazar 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 bazar, kina wani iri. Mun gane wannan? Sannan ya kamata a cikin tafiyar da zaki ki sani kina da ƙiba, meye ne zai miki kyau, meye ne ba zai miki kyau ba. A cikin tafiyar ki dinga monitoring.
Yanzu misali, kulli yau muna faɗa, idan mace ta zo zaki zo ki zauna, zaman da zaki tukuna a kujera, wata zaki ga ta wangala kafa ta zauna ta yi wa don kyamara ne, babu yadda zan yi describe muku zaman. Ba zan iya describe ba, da na nuna muku ku ga yadda zaman, maybe in aka cire kyamara zan gwada muku ga yadda ake zaman. Ki ga mata ta zauna ta saki jikinta, akwai zaman da zaki shape ɗinki kawai zai riƙa fitowa. Zama ne zaki zama da kika sani, amma shape ɗin jikinki zai yi daga fitowa. Tumbinki ba zai haɗu da ƙirjinki ba, baya haɗuwa. Baya haɗuwa. Akwai yadda ake wannan model ɗin da ke gani a ce za a zauna, ke ne ya kamata ki zauna, za kin ci kwalliya, za ki zaman ma da za ki zaman style, za ki kin kama zani kin tattara a gaban ki, kin wurga, kin buɗe cinya, kin zo kin zauna, kina wani iri ga kina. Mun gane wannan? So ki kula da zaman ki, ki kula da tafiyan ki. Duk lokacin da mijinki ya zo ki kula da irin wayannan abubuwan. Mun gane wannan? Sannan abu na huɗu da ya zo shine nuna godiya idan mijinki ya yi miki kyauta da karɓa kuma na mutunci. Wata in aka kawo mata kyauta a gida cewa za ta yi, da Allah ajiye shi, to ina zuwa baka ganna aiki ba ne, ajiye shi a wurin. Ki bar abin da kike, wacce ga cefane ki zo ki karɓa cefanen. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Ko da cefanen bai cika ba, kafin ki yi complain ki gode wa mijinki ya kawo cefanen tukunna, ki sanya albarka a ciki. Wannan ya nuna kin yi appreciating ko da babu wani abu a ciki. Ba kawai ya je ya yi ƙodago ya sha wahala ya ɗauko ya kawo ba, kin buɗe leda kina to ya na ga ba kaza, ya kuma na ga ba kaza, ya na ga ba kaza. A cikin littafin Professor Mansur Sakkwato, wani abokin hiran ya ba da labarin wata mata akan magi, magi mijinta ya gudu ya bar gida. Ya yi cefane karkar da aka sani, cefane karkar wanda ke in kika ko da ba magin ki dafa abinci ba, ta dafa abinci ba, da daddare ya dawo ta ce masa wai bai siyo magi ba. Wannan magin ya sa ya bar gida, aka yi ta neman sa ya kashe waya. Nema, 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 nema ya kashe waya. Wata rana kawai sai ya zo ya ɗauki waya. Abokan suka ce ana ta neman ka ba ganka ba, sai ya ce a na fita neman magi ne. Ya fita neman magi. Wata rana sai katan ɗin magi ya zo ƙofar gidansa ya ba ma yara ya ce ku kai cikin gidan nan ku ce a gaya mata ga katan ɗaya in bai yi ba bari ya je nemo ya ƙaro. Ya sake ɓatawa. Kuka take da hawaye take neman shi wata da watanni bata gan shi ba. Ba rashin godiyan Ubangiji ba? Rashin godiyan Ubangiji. Ke ki sani cewa idan miji ya je ya samo, misali ya baki masara babu cefane, a masara muka samu, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya kada fitini, Allah ya buɗa maka, Allah ya buɗa maka. Ko ba komi daɗin godiyan zai ji. Ubangijin da ya bashi yana kallo, shi karan kanshi wata zai tursasa zuciyarsa ya baki ko bai niyan bayarwa ba. Wata tana nan tana neman masaran a bata bata samu ba. Wata duk abin da aka kawo mata wallahi sai ta yi complain, tana gani kamar ita ta isa ne. Mun gane wannan? Ta isa ne. Ni'ima ce daga Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya baki miji ya ajiye ki, wannan miji zai ciyar da ke, shayar da ke, miki sutura. Ke appreciating din wannan, ki appreciating abin da ya miki. Appreciation din is very important. Ki gode wa mijinki, ya kawo ki gode. Allah ya sanya albarka, Allah ya kada fitina, Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Faɗa kalamai wanda zai sanya albarka a cikin maganganunsa is important. Mun gane wannan? Mun gane? Na faɗa, na sake na faɗa. Ko ya zo yau ba yallaɓai mai gida yau babu cefane ne kaza kaza, ki ɗan duba dai barin je in gani ko in na samu. In kika saba mishi magana a hankali a nutse, shi ma ba zai so ya miki ihu ba. Muna ganewa? Yadda kike treating din mijinki haka zai treating ɗinki. Kika gani kullun na faɗa, ran da kika bari mijinki ya fara kai hannu kanki, to kin zama jakar mata, kin zama wawiya. Kin zama wawiya. Majority ku je ku tambaya, 90 to 95% ɗin mata da ake duba mita ne yake sa ake dukan su. Mita yana faɗan ɗaya kina mai da goma, yana faɗan ɗaya kina to mata mai irin wannan ta ya za ta yi godiya? Kullum idanki yana gidan mutane, baki da wadatar zuci. Babu wadatar zuci. Wadatar zuci ai ba dukiya bace, wadatar zuci ba dukiya bace ba. Yanzu na wata mata tambaya ta ta yi, ta ce min malama Juwairiya, ji nake kamar in gudu in bar aure na. Kamar in gudu in bar aure na. Na ce me yasa? Ta ce min malama na yi aure ne mijin bana son shi. Bana son shi aka ɗaura min aure. An ɗaura min aure yanzu ƴaƴan uku har yanzu bana son shi, ji nake kamar zan gudu. Amma kuma ai Allah yana cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ko so tarin yawa za ku ki abu, inji Allah ya ce alkhairi ne a gare ku. So tarin yawa ku so abu kuma sharri ne a gare ku. Allah ya ce muka sani ku ba ku sani ba. Haka ne ko? Now an ɗaura auren har kun haifi yara uku. Tambayan da na mata guda ɗaya shi don ni a cikin policy na abin da ya sa kenan ko ba za ki koyi son shi ba.
Wani zaki je kuwa ku yi auren soyayya ne, amma dukan ki zai guda nawa aka yi auren soyayya ana dana rabawa a kotu. Muna ganewa? Soyayya shine foundation ɗin aure, amma wani namijin ya san soyayya, wani ma bai san soyayyar ba. Soyayyar kuma yadda kika gina soyayyar, wata ma ta yi soyayya ne bata san me ake nufi da soyayya ba. Soyayyar ɗan iska, soyayyar ɗan daba, soyayyar ɗan tasha da bai san darajar mace ba, ya dake ki, ya raba ki da iyayenki, ya ɗauki wuƙa ya zara miki ido, ki ce wai soyayya ce wannan? Tsakanin da Allah, soyayya ne wannan? Ai soyayya ana yin shi ne mutumin da ya san martabar ki, ya san darajar ki, ya san kimar ki, zai tare miki mutuncin ki, zai nema miki aljanna. Wannan shine wanda yake son ki ai. Ko ba shine soyayya ba? Tambayar da na mata shine, yana shaye-shaye ne? Tace wallahi malama, ko ɗaya baya shaye-shaye. Nace mata yana duba shi da lafiyar namiji ne? Tace lafiyar sa kalau. Ha, baya baki abinci? Tace wallahi duk abin da nake so in ci zan ci. Yana wulaƙanta? Tace wallahi malama, duk wani soyayya da ke zo yana yi. Don Allah ku ji wannan abu da ta faɗa, amma zuciyarta baya son shi. Sai na ce mata, to idan baki gode wa ni'iman Ubangiji ba, za ki gode wa azabarsa. Haka ne? Of course zaki fita ki je ki aure wanda kike so din, amma ki sani zaki je ki samu wasu mata sun sha miki gaba. Haka ne ko baka ba ne? Idan kika roki Allah subhanahu wataala, ko shine musarraful qulub, haka ne, mai sarrafa zuciya, ya sarrafa miki zuciya, roki Allah ya sa miki soyayyar mutumin na a cikin zuciyanki, zai yiwu. Halin kirkinsa, wani lokacin ki baza halin mutum a ƙasa ki gani. Na mata magana, nutsuwa ya zo mata. Idan kika gudu kin saba wa auren da duk komai ya miki, dan Allah subhanahu wataala ya baki, ki zauna ki gode wa Allah da neman da ya miki. A yanzu na ce mata ki je ki duba mata, ki je ki tambaye mata, mata nawa ne suke irin neman auren da kike ciki? Guda nawa ne? O sai ki butulce wa Ubangiji don Allah ya baki wannan? Zai yiwu? Yau mu butulce wa Allah, gobe mu butulce wa Allah, jibi mu butulce wa Allah, zai yiwu? To gaskiya mata ya kamata mu gyara. Ba lalle ba ne ki samu 100%, ba dole ba ne ki samu 100%, amma abin da Allah subhanahu wataala ya baki a ɗan kaɗan ɗin da kika samu, ki gode wa Allah. Mu gode wa Allah. Muna gane wannan? Sannan sai girki. Ki zamanto kin iya girki. Idan aka baki masara, in aka baki masara, yanzu misali mata na yanzu, matan mu na yanzu ba su iya tuka tuwon masara ba, balle dawa, balle gero, alkaman ma manage ake yi. Muna ganewa? Ki tambaya, da ba mu da fridge, babu deep freezer, babu ordinary fridge, babu. Amma dai idan aka tuka tuwo, an sa masa kanwa, an sa masa tokan sanyi. Idan aka tuka tuwon, ita karan kanta tuwo ne za a iya ajiye ta har sati bata lalace ba. Yanka ta za a yi kawai, a sa ta a tukunya a ɗumama ta, kuma za a ci tuwon lafiyar ta kalau. Tuwo ne lafiyar ta kalau sati, amma tuwon yanzu za a tuka shi minti nawa za ki samu? Mintuna kaɗan, wani bai yi awa ba ma ya saki a kwano ya lalace. Balle tana ce yanzu da ake zafi, tuwo ya kwana against the next day, a kawo tuwo against the next day, zai baki mamaki. To abincin da kika samu, idan masara ne, ya kike da masara? Masara ana surfa ta, a gyara ta, a barza ta, a dafa ta da wake. Masara ana iya dafa ta da doya. Masaran da kika sani, a yi ta, a dafa ta da doya. Muna ganewa? Masara ana iya turara ta a ci da miya. Muna ganewa? Masara ana iya tuwanta, a yi biskinta, a yi waye ana yi. Duk wannan baki koyi abin da ake yi da masara ba, sai yaushe? Idan an zo kuka za ki kaɗa, kuka mijinki yake so. Kuka, kin san kukan Bauchi, yaya Kanawa suke kuka, ya 'yan Maiduguri suke kuka. Nema kuka yanda ake kaɗa kuka, tunda mu a arewa yawanci mutane suna yin kuka. Nema yanda ake yin kuka, ki kukanki. Kuka guda ɗaya kullum. Kuka guda ɗaya. Kin gama, kin sa daddawa, kin sa ya tafasa fififi minti 15, kin kaɗa. An ci miya, ciki ya kumbura, kowa na gudun toilet. A je toilet a dawo, a je toilet a dawo, saboda miya bai dahu ba. Baki zauna kin gane. So ai abin ba wai a nama yake ba, iyawa yake. Ba a kifi yake ba, iya girki yake. Muna ganewa? Ki je ki tambaye kakanki, da ta san magi ne? Ba ta san magi ba. Amma kuma sai ta dafa abinci a ci na yanzu kuma ba za a iya ci ba. Sai dai ki ɗebi magi ki ƙara. Mazaje dukkan su sun zo su zama ba su da lafiya yanzu saboda uban ɗura magi a cikin abinci. Kowane namiji yanzu ba shi da lafiya. Prostrate, prostrate, prostrate ya kama maza. Saboda tsabaragen lodan magi, wannan ya loda, wannan ya loda, wannan ya loda. Abinci da zaki zauna ki gyara shi, a tattasan ki, tumatirin ki, ki gyara, ki miya mai lafiya da za a iya cin abinci, abinci baya ciwuwa. Za a baki nama, a baki kifi, a baki komai, ba zai ciwu ba. To mai nama ma bai ciwu ba, abincin karni, sai ki ga wata dafa naman ma bata iya ba. Nama na karni, nama na wari. Kin zo kin ce masu tashin zuciya nan da sai ki zaki je ki amai. Baki iya girkin ba.
An zo da yanzu zaki sa su kabeji, zaki su salad, zaki wa yanda zaki ba zaki iya ba. Wata ko kaɗa kwaɗan zogale ya ce ta yi yanzu, wallahi bata iya ba. Balle a ce ta yi kwaɗan kabeji ko ta yi kwaɗan alaiho. Wata ma ta san ana kwaɗan alaiho ne? Bata sani ba. Ina ta sani? So yanzu da ake faɗa duka a abincin garkuwan jiki kaza kaza, da lokacin misali idan za a dafa dankali, za a dafa dankali, ya ake dafa dankali? Dankali yanzu ana cewa ai tattalin gida, ai tattalin gida, a gyara gida, ai tattalin gida, ai wani irin tattalin gida ke kike yi? Yanzu gashi an dawo a cikin buhu a cikin gidanki, kina da dan wuri kankani, buhu ne a cikin gidanki, za a sa ƙasa a shuka dankali, a shuka alayyahu, ayi waye waye, ki yi dan gadin a gidanki, alayyahu ki je ki zogale, su albasa mai ganye, su waye, haka zaki je ki ɗauko duka, zaki je ki ɗauko, ki zo ki dan shushuka su ki kayanki. Zaki ce ba sai kin nema ba. Wata zaki same ta a gidanta, zaki samu a'a akwai dan tattasai, a'a zaki duk wannan ganyen tana nema a gidanta za ta cire ta zo ta yi. Ba za ki ba. Ke babu wani taimako da zaki iya taimaka shi a ciki don ki taimaka wa girkin ki? Babu, babu. Kullum kina jira sai dai an kawo leda. Gudumawa ma da zaki bayar a cikin gidanki ma, gudumawa ma ba za ki iya bayarwa ba. Muna ganewa? Wa'annan ya kamata mu mai da hankali dan Allah mata, wannan kan mu gyara. Magana na girkin nan ina I still insist a gyara shi, a san me ake ciki. Sannan ko da yaushe abin da muke faɗa shine, a matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na ƴa mace, ki sani cewa idan kika girkin ki ko kimar ki, abincin ki kimar ki, wallahi. Abi yaushe zaki zauna kina mace a ce masu aiki ne suke miki dafa abinci, masu aiki ne suke dafa miki abinci? Ke kin isa mace ne? Kin isa mace? Ai kimar ki shine wannan. Bari in gaya muku irin auren da ake yi yanzu, in gaya muku wasu abubuwa guda biyu da ya faru a cikin irin tambayoyin da ake yi. Ku ji irin abubuwan da ya faruwa. Saboda ko kullum Yahud da Nasara suna neman su raba mu da Allah. Shi yasa na fara da farko, idan baki riƙe Allah ba, wallahi za a raba ki da Allah. Wannan duniyar da muke ciki za ki shiga uku. Mata ce ta yi tambaya, an yi auren ta bata, ni ne ma na tambaye ta, nace daga alamu auren nan bai daɗe ba, ta ce bai daɗe ba. Kuna jin wannan? Ki tsaya ki ji inda kika mai da aure yanzu da ki san me aure ba. Cikin wannan abubuwa guda biyu. Wannan tambaya ta yi, gidansu ruwa baya haura sama, suna ɗiba ruwa. So idan za a je toilet, water system ne, sai an ɗebi ruwa an kai toilet an ba miji. Mijinki ya shiga toilet ya ce ki kawo masa ruwa, sai bata kawo ruwa ba. Kuna jin zancen nan? Bata kai ma miji ruwa ba. Bata kai ruwa ba har ya gama, sai ya ce mata to tunda baki kawo ba, ki je ki ɗeba, ke ki je ki flush din. Sai ta tambaye ni, hakki na ne in yi mishi flushing ko hakkin sa ne ya flushing? Kin ga irin neman hakkin namu ba? Kun ga irin neman hakkin ba? Ku duba ki gani. Ke ordinarily idan babanki ya shiga toilet ya ce ki kai mishi ruwa, ba za ki kai ba? Mijinki ba wanki ba ne? Tsakanin da Allah ba za ki je ki kai ba? Muna ganewa? Ba za ki ɗauka ki je ki kai ba? Tsakani da Allah ba za ki ɗauka ki kai ba? Amma kina ɗaukan waya saboda in ce hakkinsa ne ya kai toilet, gobe ki masa rashin kunya. Ke kin fi matan annabawa ne? Ke kin fi matan sahabbai ne? Kin fi matan magabata ne? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, tambayan kenan. Ita kuma wannan ta aure miji, kuna ji, zai iya taya ta girki, zai iya taya ta aiki, wata ran su yi wanki tare, wata ran su yi girki tare. A duniyan yanzu, a mazajen mu ne yanzu, bata samu ba? Dan Allah ku yi wa kanku shaida, bata samu ba? Amma kuma idan ya dawo zai tuba riga ya ajiye, zai wurgar da takalmi, ba zai ajiye shi ba. Ta ce tayi tayi ya gyara, bai gyara ba. Sai na ce mata idan kika matsa mishi lamba wata ran akan wannan sai ya mare ki. Dan Allah dukkanmu ne mata nan, a cikin kaso 100 na maza, a cikin kaso 100 na maza, matan da suke cikin masallacin nan, mazan mu dai na Najeriya, kaso 100 da ƙyar ki samu kaso 2 zuwa 3 wanda suka ajiye kayansu su ɗauka. Duk wurga kaya suke yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ah, kaso 100 dai na maza, ga su nan su malam suna ji na, ga su nan suna ji na. Kaso 100 da kika sani, kaso 100 da ƙyar ki samu kaso 1, 2 ko zuwa 3 in ya ƙaƙare. Amma 97 na da kika sani duka iri ɗaya ne. Zai wurga takalmi, zai wurga riga, komi. Dan Allah a matsayinki na mace sai ki zauna, ai abin amfanin ki kenan don ki samu ladan. Ya zo ya samu ya auro mata ta gyara masa kaya, kayan wankinsa an cire, takalminsa an jera inda ya kamata a jera. Ba zama zai ba, wacce ɗauko min takalmi na, ke kika ajiye takalmi, ki je ki ɗauko ki kawo. Ki gyara. Duk lokacin da ya zo kayansa ya ajiye, ya san za a killace kayansa a gyara. In za a sa a basket ɗin datti ne a sa a gyaggyara. Amma kin isa mace ne wanda za a alfahari ki miji ya wurga kaya kina jira ya zo ya ɗauka miki? Wata irin mata ce ke? Wani irin aure kike yi? Muna neman auren hutu.
Muna neman auren hutu, ba ma son mu yi aiki. Kin fi Nana Fadima ne, Allah ya kara mata yadda, da nika da hannu da daka, hannunta duk yayi wannan baruru, yayi wannan irin tashi tashi na duk hannu ya lalace, yayi kanta. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce ta je ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an dawo daga yaƙi, an ɗebo captives, an ɗebo bayi, a zo a taya ta. Ta tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je, yana zuwa. Ya dawo, ya zo gidansu, ya raba tsakiyarsu, ya shiga tsakiyarsu, ya ce ashe ba zan gaya miki abin da ya fi 'yar aiki alkhairi ba? Ya ce ta dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a ɗauko mata baiwa. Yanzu duniya da muke cifa, yanzu muna cikin masallaci ne, ga fanka nan, haka ne? Muna nan yanzu za a zo, kina da injin nika a gida, blenders ɗin ma yanzu iri-iri, hatta wake, duk abin da ke so ki nika, yanzu akwai blender da zai nika miki shi a gida. Kina so ki yi jajjage, da muna jajjage da turmi, yanzu mun daina jajjage da turmi, haka ne ko? Blender jajjage na nan zai miki jajjage. Kai, yanzu har injin wanke-wanke akwai, banda injin wanki akwai injin wanke-wanke yanzu. Labule yanzu akwai labule mai remote, kina zaune zaki danna remote ya buɗe miki labule, ki danna remote ya kulle miki labule. Labulen ɗaki, labulen ɗaki ba ni'ima bace ba? In aka ce mu ƙirga ni'imar da Allah ya mana, mun isa mu ƙirga? To za a tsaya da mu a tambaye mu akan ni'imar da Allah ya mana. Yanzu ke aure da zaki bauta, zaki bautan Ubangiji a ɗakin mijinki ma ya gagara, kina komai sai mun yi tambaya kai. Ba irin ta ba ne ƴan matan yanzu suka zo suka dawo, kowace ta buɗe baki wai ba hakkin mu ba ne wai mu dafa wa mazajen mu abinci. Ba da renin wayo da rashin sanin darajar aure da kiman aure. To dan girman Allah, me zaki a matsayin ki na ya mace? Ke mace da ake so a ga kin iya dafa abinci, girkin ki miji ya je yana santi, ya je yana barazana cewa eh, matata ta iya girki, baki iya komai ba. So kike ki ta yawon banza, kina baccin banza, karatun Qur'ani baki ba, Islamiyya baki je ba, hidiman auratayyar ba za ki ba. Muna ganewa? Sannan muna maganar tsafta. Tsafta, idan aka ce tsafta, muna ganewa? Tsafta yana da kwalliya da ado daban-daban ne. Muna ganewa? Ado shine wanda ake sanya sutura, kin yi ado. Kwalliya shine wanda ake make up, a sa su bangles, a sa ɗan kunne, a sa what have you. Tsafta akwai na cikin gida daban, tsaftan toilet yadda ake yin shi daban, tsaftan kitchen yadda ake yin shi daban. Idan kina so ki zama cikakkiyar mata, you must undergo all these things. Yanzu misali, kun ga masallacin nan, idan yanzu aka share masallacin nan, inda ya kamata in ajiye wannan ruwan ban ajiye ba, sai na bar shi a wurin. Rigan miji da ake faɗa, sai na bar shi a wurin. Takalmi na ɗaɗɗaga kawai na shashshare, wasu aka suke shara, sai na ɗaɗɗaga kawai na shashshare duk komai na wurin. In wata ta zo ba za ta san an sharan gidan ba. Wa zai san an shara? Idan kika zo gida, yana daga cikin tsafta da killace wuri da kimanta darajar ki a matsayin ki na ya mace. Kaya, kullum ina faɗa, inda kayan wanki yake a tara shi inda kayan wanki yake. Wallahi wani gidan idan kika je aka baki abinci ba za ki ci ba, wallahi ba za ki ci ba. Za ki ga wata tana da ado, tana da kwalliya, amma babu tsaftan gida. Wata matan idan ta miki kwalliya ta fito, za ki ɗauka ko matan gwamna, matan shugaban ƙasa, bata kai ta kwalliya ba, bata kai ta ado ba. Za ki ga ta lallabo ta zo rib rib rib, ta danno gaye ta zo. Muna ganewa? Sai kin je gidanta, kofin da za a baki ruwa a nema a rasa. Inda ake wanke wanke, in kika ga yadda kuda suke a wurin, za ki ji mamaki. Kicin ɗinta ko ina datti, ba tsafta ba, amma kayanta ta san da za ta killace, za ta fita gulma a waje, ta sa kaya mai kyau ta fita. Ki ga su ne a layin yan gayu daban. Muna gane wannan? A layin yan gayu daban. To abin da ya kamata kullum ya kamata mu riƙa sawa kenan, muna ganewa, muna killacewa, muna gane me muke ciki. Mun gane ko ba mu gane ba? Abin da ya kamata mu riƙa mai da hankali akai kenan, ko da yaushe mu san me muke ciki. Idan kika zo toilet ɗinki, ya kike wanke toilet? Musamman yanzu yan water system, water system toilet, ya ake wanke toilet? Wata bata san ma yadda ake wanke toilet ɗin ba. Ba za ki nema, na faɗa kullum, na sake faɗa, lemon grass da muka gani, ana iya tafasa lemon grass, ki sa tsummanki a ciki, ki gogoge wuri. In kina goge wuri da shi, za ki ga ƙuda ba su hawan kan wurin. Kun san lemon grass ai? Shayi kawai kuka sani da lemon grass, shayi kuka sani da shi. Lemon grass nan kuka gani, har miya ana yi da shi. Miya da kuka sani ana yi da lemon grass. Ba shayi kawai ake yi da shi ba, miya ana yi da shi. Akwai cututtuka da dama wanda ake amfani a yi abinci da shi saboda wannan, da wannan lemon grass ɗin. Mun gane wannan?
Mun gane? So tsaftan jiki daban. A tsaftan jikin ma idan an zo tukuna, shi karan kanshi aka ɗauki tsaftan jikin ma aiki ne tukuna. Ana maganar tsafta, ya kike wanke haƙoranki da miji in ya zo kusa da ke ba zai ji wari ba? Miji in ya dunkare ki ba zai ji wari ba. Abubuwa na wanke baki da yawa. Lalle yana da cikin abin wanke baki, gawayi da gishiri yana cikin abin wanke baki, kanumfari yana cikin abin wanke baki. Suna nan da dama abubuwan da ya kamata a wanke baki da su. Mun gane wannan? Sai ki zo a yanayin ki na ya mace, kanki so nawa kike wanke kai? So nawa kike wanke kai a wannan? So nawa kike wanke kai? Jakana, jakana. Muna ganewa? So nawa kike wanke kai? Ba sai kin zaga ba. So nawa kike wanke kai? Mun gane wannan? A irin kan da zaki wanke a rana, so nawa kike wankewa? Eh, wata saboda kitso, mu mata ne ko? Yadda ya kamata mu yi kitso mu gyara jikinmu daban ne, ko baka bane? A inda zaki gane zaki wanke kai, wata gashin ta ko na wankewa kullun kullun ne. Wankewa kullun kullun yaya? Idan mijinta mabukaci ne a rayuwa, ba za ki zo kina sa ruwa kawai akai kullu yaumin kina bari ba, dole zai zama kina wanke kanki akai akai. Idan ba haka ba, kan zai zo yana wari. In mijinki mabukaci ne, za ki samu cewa kullum ruwa na kanki. Mun gane? A gyara. Muna ganewa? Kuna ji dai ko? Muna ganewa? A cikin wannan yanayi yanzu duka da za mu magana, ke da me kike wanke, da me kike gyara kanki da shi? Kai ya zo ya ɗauki, in kina muna maganar tsafta yanzu, kina in ana maganar tsafta yawanci sai mu riga kai mai da hankalinmu gida kawai. Tsafta idan aka fara, kun ga na yi na haƙori daban. Kunnen ki tukunna da inda kike wanka ma is a different thing entirely. Wanka da zaki wanka tukunna, wata matan idan aka zo maganar wanka, akwai abin da ya kamata ki riga yi. Muna ganewa? A cikin wankan shi karan kanshi idan zaki, akwai abin da zaki, yadda zaki dinga sa jikinki yana kanshi, da kanshin ki ba zai fita ba. Kanshin jiki, abin da muka sani shine a'a, za mu je za a miki body scrub, za a gyara jiki, za a yi wa, za a gyara jiki, quite okay. Amma shi karan kanshi jiki akwai yadda ake samun kamshin jiki. Idan kika yi wanka, wankan da zaki, wata tana da kiba, wata bata da kiba. Mun gane wannan? Ya kike cire gashin hammatanki, gashin matsa matsanki dole a cire. Na yi magana kullum a yi amfani da tumatur, a yi amfani da cucumber, a sa gishiri a ciki, a yi scrubbing akan tumatirin ko cucumber, ki yanka ki sa, ki scrubbing idan kin yi aski, ki scrubbing duk ki gyaggyara wurare. Wuyanki idan kina da layi layi a wuya, yadda ake wanke wuya, bayanki, matsa matsanki, kafafuwanki yadda zaki wanke ki cire datti, tafin kafanki, wata za ta yi wanka ta fito amma tafin kafanta gashi nan baki kirin da fasau. Mun gane wannan? Wata za ta yi wanka ta fito amma yatsunta datti, yatsunta faratunanta datti. Wata za ki ga ta je ta yi. Don haka ko yanzu zan yi wani darasi da zan shiga da shi na gyaran jiki saboda tsaftar. Yatsanki nan, tafin hannunki nan, sai ki ga abubuwa daban-daban a nan gurin. Na ƙanshin jiki, idan kika yi wanka ki samu wannan, kowace ya mace a nan za ki iya yin wannan, ki ajiye shi a jarka, ki ajiye shi a jarka, ki riƙa amfani da shi. Ki ajiye, in kin ga dama za ki iya yi ma kina sayarwa. Muna ganewa? Za ki zuba lalle, ki samu lalle. Idan na ce lalle, ina maganar ganyen lalle, ba ina maganar lalle da ake mix da kisan lallen ba. Ki samu ganyen lalle. Idan kika samu ganyen lalle, sai ki dafa shi, ki bar shi a wuta, ki zuba ruwa ya dahu sosai, kalan lalle ya fita. Mun gane? Sai ki sauke shi ki tace. Idan kika sauke shi kika tace, ba kin tace kin cire lallen ba? Mun gane ganye ganyen lallen ko? Sai ki mai da shi wannan ruwan, sai ki mai da shi wuta, sai ki rage wuta. Mun gane? Idan kika mai da shi kika rage masa wuta, sai ki kawo waɗannan madaran turaren. Za ki kawo madaran turaren Amrish, madaran turaren Sandal, madaran turaren Bakur da madaran turaren Lexus. Idan kika je Central, kun san da shagon da ake sayar da turare ai ko? Turare mun san da ake sayar ko madaran turare mun san da ake sayarwa. Idan ma baki sani ba, ki je yau, gashi nan kun zo dukan ku ba mai bayro. Kuma gashi yau na muku bazata. Eh, dukkan ku ba mai bayro kuma na muku bazata. Kuma ki rubuta ki ajiye, in dai a wannan masallacin ne kawai wacce ta kira ni ta yi mun tambaya. In ki riƙe, ki riƙe, ya rage naki. Muna ganewa? Ki samu lalle, ganyen lalle, ki tafasa shi.
Idan kika tafasa shi ya tafasa sosai, sai ki tace shi. Idan kika tace, kika cire diddigin lallen, kika cire ganyen lallen, sai ki mai da ruwan lallen wuta, sai ki rage wutan. Ba yana nan da zafin shi ba, yana nan. Na ce sai ki sa menene? Ki nemo madaran turare na wanne? Na sandal, na bakur, na Lexus, na me kuma? Na Amrish ko? Da Amrish guda na huɗu ba? Huɗu ne wannan turaren ko? Idan kika sai ki zuba su a ciki. Idan kika zuba shi a ciki, ya fara tafasan farko, ya dan fara, sai ki sauke shi ƙasa, sai ki bari yayi sanyi. Idan yayi sanyi, ki nemi jarka ki juye shi a ciki ki ajiye. Duk lokacin da kika yi wanka, idan kika yi wanka, muna ganewa, kin tafi kin je kin sha wankanki, kin wanke da sosonki da sabulu, kin gama, sai ki ɗebi wannan ruwan ƙanshin, sai ki watsa a jikinki gaba ɗaya, ki shafe a jikinki, sai ki zauna, kar ki goge shi, ki bar shi ya bushe throughout the day. Idan ke mai wankan dare ne, dan mata ma ba sa wanka da daddare yanzu da ake zafin nan, idan kika yi wannan wankan, za ki ji ko zufanki yana fita da wannan ƙanshin, hammatanki ko inan ki zai riƙa ƙanshi. Mun gane wannan? So mace kenan, kin isa mace kenan. Duk lokacin da mijinki ya zo jikinki, zai riƙa jin ƙanshi ne a jikinki, zai riƙa jin ƙanshi, yana jin ƙanshi. Zufanki idan ya fito, zai riƙa tasowa da ƙanshi ne a jikinki. Mun gane wannan? So abin da ya kamata ki sani kenan. Sannan a na biyu shine, na yi maganan kai ko? A kai akwai yadda mace take gyara gashinta da abubuwa da dama. Yawancin abin da ake gyara gashi da shi, abu ne wanda kike ta'ammali da shi, kike abinci da shi ko da yaushe, yana gabanki. Abu ne wanda yake gabanki, bai fai nisa da ke ba, bai fi nisa da ke ba. Yanzu mun zauna, in muka waye gari, ko da yaushe idan muka waye gari, kwata-kwata a rayuwa, kwata-kwata a rayuwa muna zaune ba mu san menene ba abubuwan da ya kamata mu yi na spices, abincin da ya kamata mu gyara abincin mu da shi na spices ba mu san su ba. So zai yiwu in faɗa sunayen su ma nan ba a sani ba, zai yiwu ba a sani ba, zai yiwu ba a sani ba. Na'am, a faɗa kawai, ko an sani ko ba a sani ba. Mu je da farko wannan, idan za ki gyara kanki, za a samu aloe vera. Kun san ai aloe vera, kowa san aloe vera ko? Idan aka samu aloe vera, sai a samu curry, ganyen curry da muka sani. Yanzu curry, in aka ce miki ana wanke kai da curry, za ki yadda? Ana wanke kai da curry. Curry da kika sani, ganyen curry, ana wanke kai da shi. Muna ganewa? Sai ki samu ruwan shinkafa na tuwo, shinkafan da kuka sani, ko na tuwo ko na ci, zaki samu. In kika samu, sai shinkafan kawai ki tafasa shi, ko cokali 2 ko cokali 3, bai fi minti 5 ba. Daga ya fara tafasa, ruwan kawai kike buƙata. Mun gane wannan? Shi wannan ruwan shinkafan da shi zaki hada da wannan aloe vera. Aloe vera ba gel din zaki cire ba, zaki cire tsilin aloe vera, sai ki yayyanka shi. Idan kika yayyanka shi, sai ki sa masa wannan ganyen curryn. In kika sa mishi ganyen curryn, sai ki zuba wannan ruwan shinkafan, sai ki blending din shi. Idan kika yi blending, sai ki kawo shampoo ɗinki mai kyau wanda kike so, sai ki zuba shampoo, sai ki kada, sai ki wanke kanki da shi. Idan kika wanke kanki da shi, kawai sai ki ga da gashin ki zai yi laushi, zai ƙara baki, sannan zai zo ko baya karyewa, yana shining. Kuma ƙasan kanki wannan dandruff da waye da duk zai fita, kiga kanki yana shining. Ɗaya. Na'am, na'am. Kanwa yana bata gashi ai, bata gashi. Kanwa yana bata gashi. Akwai abin da ko bai dace da fatan kanki. Idan kina amfani da kanwa, ki duba ki gani, in kika wanke kai lokacin da kika yi amfani da kanwa, wannan lokacin gwara ki yi amfani da toka, ki jika toka ki yi amfani da shi dan kanwa. Kanwa chemical da yake ciki is hard ai. Idan kika wanke kai da kanwa, kina wanke, zaki ga duk dandruff din ya fita, amma an jima shi baya karewa, dawowa zai sake yi. Muna ganewa? Dawowa yake yi ai. Sannan na biyu shine zaki tafasa, kun san rosemary? Rosemary leaves, kun sani? Ga irin ta ai. Wannan darasin ko darasi ne da ake yin practicals. Rosemary, rosemary zaki gansu kamar ciyawa haka. Ana dafa abinci da su, ana dafa nama da shi. Yana nan kamar kwaye-kwayen shinkafa, amma sirara. Yadda kika san shinkafa yana da bawon shin nan, shi zaki gansu sirara ne haka zaki gansu, amma kamar shinkafa sirara haka. Mun gane? Sai a samu wannan rosemary din. Mun gane? Sai ki tafasa shi, shi ma kamar na minti 15 ki tafasa shi. Shi ne shi ma kina iya haɗa shi da shampoo ɗin ki wanke kai. Sannan za ki samu madara. Idan kika samu madara, Sai ki samu aloe vera gel din wannan. Yanzu kuma ba aloe vera zaki markaɗa ba, shi gel din za a ce ba an ganyen kana samun wannan gel din mai yauƙi ba, to shi zaki ɗiba. Sai ki samu man kwakwa, mun gane? Sai ki haɗa su gaba ɗaya. Za ki samu madara na ce ko? Sai ki samu aloe vera gel, sai ki samu coconut oil, man kwakwa, sai ki ɗan ɗiga shi a ciki, sai ki haɗa ki kwaɓa a kanki. Ki nemo a what do you call it, ki nemo hula ko leda ki rufe kan. Yanzu ma an jima sai ki sa shampoo ki wanke kanki. Wannan abubuwan masu wuyan samu ne. To, wannan kuma za ki samu glass ɗin ruwa guda ɗaya, sai ki samu tablespoon, 1 tablespoon, cokali ɗaya na cin abinci na zuma. Za ki samu cokali 4. To, flaxseed ba nan kamar ba a sani ba. Kai, wannan zai muku wahala gaskiya. Flaxseed ya kama ni ko ina zuwa ne da su sample a gani gaskiya, amma kuma gashi ban zo da shi ban san darasin ya zo ya kama ku ne, tunda mun zo maganar tsafta ne, shi yasa kawai na yi wannan. Mun gane? Kai, barin barku ba za ku gane wannan ba. Barin muku wanda kuka sani gaskiya. Yawwa, akwai yogurt, ana yi da yogurt da coffee powder. Coffee da kika sani ana shan tea da shi, coffee ana ɗiba da coffee powder ɗin, ana yi kuma da coconut oil da man kwakwa. Sai ki zo ki haɗa su wuri ɗaya da kyau da kyau. Idan kika haɗa su, za ki shafa a ƙasan kanki, a tsaka sanki, kuma ki shafa a gashi, ki rufe, ki zo ki wanke duk dattin kai, kuma yana sa gashi ya tashi ya kyau. Mun gane wannan? Na gaya muku guda nawa yanzu, bari neman wanda kuma za ku tsaya. Yawa, wannan kuma shi ma za a samu albasa, a yayyanka albasa, a samu fenugreek, shine hulba, a samu hulba, sai a samu wannan rosemary da na yi magana, sai a samu ruwan shinkafan nan, sai a samu vitamin E capsule, vitamin E capsule, mun gane? Sai a tafasa shi na minti 10. Idan aka tafasa shi, sai a zo a tace. Bayan kin tafasa albasa da hulba da rosemary da ruwan wannan shinkafan, an haɗa an tafasa su ko? Idan aka tafasa su, sai ki zo suka tafasa na minti 10, sai ki tace su, sai ki ɗauko vitamin E capsules guda biyu, sai ki buɗe shi, sai ki zuba a ciki, shi ma kuma sai ki shafa a kanki. Mun gane wannan? Wannan shi ne ya ishe ku haka. Wannan kan ya ishe ku. Sauran ba za ku gane ba gaskiya. In ba an zo da sample kun gani ba, sai a ɓata lokaci gaskiya, sai a yi ta magana kawai, ku ba ku ɗauka ba ne, ɓata lokaci. Su waye suka sani? Ina suka san me zan faɗa? Muna gane wannan? Muna gane wannan tsaftar? Na gaya mana yadda me ake wanke jiki da ake na wanke jiki ko ma. Wata rana kuma sai ki samu lallen shi karan kansa ki scrub da shi. Wata rana kuma saboda fatan ki dotti ya kama fatan ki, za ki iya haɗa lalle, ki haɗa shi da madara, ko ki haɗa lalle da zuma ki scrubbing da shi, ko ki haɗa lalle da garin hulba da garin habbatin sauda, ki sa masa zuma ko ki sa madara, shi ma ki goge jikin shi da shi ki gyara. Duk wannan yana cire ƙarni, yana cire warin jiki, yana barin fata da lafiya. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Kafanki, idan kika zo kafanki, zaki wanke kafanki, kika wanke kafanki da daddare, kina kafanki na yawan kaushi, ki nema candle ɗin da kika sani. Kun san candle? Kun san candle ko? Candle yanzu ba yawan amfani da shi, to bari canza muku amfani da candle. Candle zaki zo ki goga shi. Yanzu ba gashi kamar ana yi kamar za a yi damina ba, kofan aka zo buɗe ba ana ƙi ba, inda yake ƙi ɗin nan ki shafa candle a nan gurin. Wurin nan da kike gani, wurin ƙofar da yake ƙi, ki shafa candle, ba zai yi ƙi din ba. Idan kika ɗauki candle, kika goga candle, kika goga candle, sai ki samu me? Ki samu man kaɗanya, ki haɗa da wannan candle ɗin, ki goga tafin kafanki, ki sa masa socks ko leda ya yi ɗumi, kika wanke, zaki ga da kafanki yana laushi. A hannu ma ana iya sawa. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya shine idan aka zo maganar lokacin girki, muna ganewa? Lokacin girki, lokacin aiki, wata matan idan kika taɓa tafin hannunta nan, zaki ji kamar hannun namiji. Wani mijin baya son mace ta sa mishi hannu a jiki kwata-kwata, saboda yana gurza shi, yana kamar zai yanke shi. Da gaske ne, eh mana, an ce a duba hannu yanzu a ga abin mamaki ai. Muna ganewa? To mace, duk lokacin da kika yi aiki da hayaki, duk lokacin da kika yi aiki da hayaki, wani tsaftan zaki ga kina yi baya yi, saboda jikin ya riga ya kamu da cuta. Duk lokacin da kika yi aiki da kina amfani da gawayi ne ko itace ne ko kin yi aiki a kicin, abin da ake so rigan kicin da zaki yi amfani da shi, idan baki da apron, rigar da zaki yi aiki a kicin, nema wani riga na aikin kicin ɗinki. Tsafta ce. Nema rigar da zaki yi aikin kicin da shi. Wannan rigar da kika samu kika gama, sai ki cire shi, in zaki wanke ki ɗaure shi, sai ki shanya shi ya bushe. Muna ganewa? Ki tafi ki je ki wanka, ki cire wannan hayakin a jikinki. Hannunki in kin gama wanke wanke ko wanke toilet, hannunki ki nemo ruwan ɗumi ki sa hannunki a ciki.
Ki bar shi kamar na minti 5 zuwa 10 a cikin ruwan ɗumi. Ki cire shi, ki nemo me man kaɗanya ko Vaseline, ki goge a hannun, ki goggoga, ki goggoga a hannun tukunna. Hannunki ba zai riƙa yin tauri ba. Ɗaya, kullum bayan gama girki ko aikin gida, ki haɗa man zaitun da gishiri. Man zaitun idan kina da shi da gishiri, kullum kika gama aiki, ina gaya muku yadda zaki sa hannunki ya zama mai lafiya. Ki nemo man zaitun da gishiri ki haɗa su, ki dinga gurza hannunki da shi. Ki ta gurza, idan yau hannunki yana da tauri ki gwada, ki ta gurzawa, ki ta gurza, zaki ga hannunki ya fara laba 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 haka. Mun gane wannan? Na biyu, bota, mun san bota da ake cincin da shi ko? Idan kika samu bota, ki haɗa bota da siga. Ki ɗan ɗebi bota, ki haɗa wannan man botan, ki haɗa shi da siga. Idan baki samu bota ba, ki samu man kaɗanya, ki sa siga a ciki, ki ta gurzawa a hannunki. Ki sa ki gurza, ki gurza da siga, ki gurza, shi ma fatan hannunki zai zo ya laushi. Mun gane wannan? Sannan ki samu glycerin. Glycerin. Kun san glycerin ko? Mai rubutu na san ta sani ita. Kun san glycerin? Eh, wani faɗa ke yanzu an tashe ki ce faɗan glycerin ba ki sani ba. Ƴan matan ba san ku ba ne, misalin ku ba. A samu glycerin da turaren miski. In kika je kika ce a baki turaren miski, muna ganewa, da kuma lemun zaƙi, lemun zaƙi abin shi. Mun ganewa? Lemun zaƙi sai ki yanka ruwan lemun zaƙin sai ki sa, da lemun zaƙin zaki haɗa ki scrubbing ɗin hannunki, shi ma yana gyara hannu. Sannan ki matse ruwan lemun tsami da man zaitun, shi ma ki riga ruwan lemun tsami da man zaitun. Na faɗa na gishiri da man zaitun, ga na ruwan lemun tsami da man zaitun, na faɗa na lemun zaƙi, duka na faɗa. Duka wannan abin da ke ta'amali da shi ne kuma zai gyara miki fata. Mun gane? Ki samu tumatiri ƙwaya 7, ki matsa ruwan, ki haɗa da man zaitun cokali 1, ki rinka shafawa shi ma. Tumatir, ruwan tumatir da kika sani, sai ki matse ki dinga yi, ki dinga hannunki. Duka wayannan da na faɗa zai gyara miki fatan hannu. Hannunki yayi laushi, ki ji miji yana taɓa hannu ya ji da yaushe hannunki ya canza. Wani wallahi saboda tsabaragen kaushin hannunki baya son ki taɓa shi. So kullum kika gama girki, na riga na koya mana wannan, ki sa shi a hannun ɗumi, a ruwan ɗumi, ki cire ki sa vaseline, ki wayannan treatment ɗin na koya miki, hannunki zai zo ya zama mai lafiya. Mun gane wannan? Mun gane ko mun gaye ba? To shikenan. Sannan a cikin rashin iya gayan akwai matsalar da muke faruwa da shi. Wani matsala ake faruwa da shi? Na giba ko? Giba ba? A rage giba ko ba ka ba ne? Eh? A rage giba ko? To, na farko zaki iya samu ɗanyen citta, kanumfari, na'ana, lemon grass. Abin da zaki shine sai ki riƙa shayin shi kina sha. Me na ce? Da yawa ko da kanumfari ko? Sai a riƙa yi ana sha ko? To madalla. Wannan shine ko? Sannan sai maganar tsafta. Idan kika ga tsafta ko, window ki yanzu da ake zafin na, a buɗe window, a cire dattin window, iska ya riƙa shiga gida. Mun gane? A riƙa wa yara wanka da wuri. Ke ma ki riƙa wanka da wuri saboda zafin yana sa wani, in kuka lura zafin yana sa wani irin ciwon kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Yana sa wani irin ciwon kai. Dottin da yake ƙarƙashin gado da waye a ciccire shi saboda ko a clearing kudaje kar su riƙa sauka akan abinci. Wannan suka sauka su ne yanzu lokacin cholera ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Mu daina barin tarkace, mu daina wani zaki ga ta ajiye gwangwamin da ba shi da amfani. Tsumman kara ta tara, wai ta ajiye ajiya. Abin da ba shi da amfani ki fitar da shi a ɗaki, bayar Allah, ki gyara ɗaki da Allah. Haba da Allah. Sannan cikin abin da yake ƙara wa namiji daraja da martaba, kullum abin da nake faɗa shine wani lokacin an ce ki rungume miji ba za ki iya ba. Muna ganewa? Ina koya mata ne kullum kullum idan ya dawo daga sallan asuba, ki miƙa masa hannu ku yi musaba, salamu alaikum wa rahmatullah. Muna ganewa? Ku yi musabaha da mijinki, salamu alaikum wa rahmatullah. Idan kuka saba musaba, ya saba da yaran shi kullum, kina jan shi a jiki ne. Idan zai taba ki ba zai ji kunya ba, in zaki taba shi ba za ki ji kunya ba. Amma wata yaushe ya dawo daga aiki ba za ki iya rungume shi ba, ba shi musaba, ku yi musaba. Sanda dawa, salamu alaikum wa rahmatullah, sai ki ga an saba. Lokacin da zaki fara taba shi ba za ki sani ba. To idan kika haka shine fa za ku iya yin wanka tare. Ba ki ga sai a dinga dariya kamar abin dariya ne. Allah sai ku dinga dariya. To mata mun zama wata barkate. An zama wani barkate ba balance. Kowa tana so ta ga inda ake, sai kullum mun kare a Indian film da Hausa film na ƙarya.
Ke ga zahiri a gida kin kasa modernizing, ki modernizing ɗinsa ya zama mutumin da zaki mu'amala da shi. Kin gagara. Kin gagara. Kina kallon shi a nesa, yana kallon ki a nesa. Kullum abin gashi ga kamannin shi. Sai kin ga wanda suke taba mazajen su kula kina haka haka, kina ce wai kai abin da kunya, saboda baki iya komi ba. Iya komi ba. To formula mafi sauƙi shine wannan na musabahan. In kika saba da muhasaba da mijinki ko zaki ga ko zai taba ki bare mishi wahala ba, taba ki bare mishi wahala ba, kuma ko har zaki manta wai akwai mutane saboda ku riga kun saba. Mun gane wannan? So it's important ke ma ki dan shiga layi, ki dan yi balance, ki dan yi balance. Ayi wannan ne ma fi cancanta, sai ku zo ku zama balance. Wannan ne zaki iya cire mishi abu a riga, zaki iya gyara mishi riga, zaki kuna tare together 24/7. Mun gane wannan? Sannan wanka tare ba daga kanki aka fara ba. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kan ba mu a ina muke koyo namu auren ne? Eh, wai auren mu wani irin aure ne? Ni kam kowace mata tana so ta zauna lafiya gidan aurenta, amma ba ta da tsari. Ke kullun kina zauna sai dai a yi miki, ke baraki ba. Daga kin fara ɗaya, kin fara biyu, idan bai yi ba sai ki shiga zage-zage. Ni miji na bayan ki ta waya, ai aikin ko ba sai yayi ba, ke ki ƙoƙari ki Allah ya rubuta miki ladan. Idan ba kya ganin sa, ke kawai kina yi, kina yi dan ki samu ladan ko wata rana Allah zai sa yayi. Amma ba nan ba can, sai gap, shedan sai ya shiga tsakiya, ya ta tura ku, ya ta tura ku, ya ta sa kuna ta nisa, kuna ta nisa, har ku zo ba kwa ganin juna. Tun kuna ganin juna, shedan ya shiga tsakiya, ya buɗa, ya ta buɗawa, yana kai ku da nisa. Maimakon ku ture shi gefe ku samu ku haɗe, ina babu. Sannan sai akwai kyautatawa miji da yin kyauta. Dan Allah karki zama marowaciya a gida. Mun yi maganar magi yanzu, wannan matan da ta ɗauki ɗan kuɗin da take da shi magi ta sa, da miji ya bar gida. Tsakani da Allah, da mu taimake shi ba. A auren yanzu ke karan kan kina so ya kyautata miki, ba kya so ki kyautata mishi? Tsakanin da Allah, gishirin da zaki sa, gishirin ma sai kin yi 419. Zaki ga wata mata dan bakin hali ta yi list daga sama har ƙasa. Gishiri ta sayi na 20, ta samu injin tatsa. Gishiri ta sayi na 20, sai ta ce mishi na 100. Ta ajiye list, sai ran da aka zo ƙarshen wata sai ta cinye kuɗin tas dan mugunta. Ta cinye kuɗin ita kaɗai tas. Ke kin samu saboda kawai Allah ya baki ɗan jari kina yi, kuma sai ki ta cutansa. Wata ran in ya biya, wata ran a bashi kyauta mana. Kuma a bashi kyautan a kula da gori. A kula da gori. Idan za ki kyauta, ki roƙi Allah subhanahu wataala ya sa ki manta da abin da kika yi na alkhairi. Ki roƙi Allah ki manta, ba wata rana in ya zo yayi aure ko kuma idan ya zo wani abu ya faru ki riƙa cewa da na masa kaza, na masa kaza, ki ɓata aiki. Ke ba ga nan ba, ba ga can ba, ba ga ladan ba, ba ga soyayyar mijin ba. Ya koma gindin wata ya barki. Sannan kiran miji da sunaye masu daɗi. Musa, Fadal, oh la ilaha illallah. Kuma Allah wasu suna yi ba sa jin kunya, ba san ma suna yi ba fa. Allah da gaske. Yaya za ki kira mijinki da irin wannan sunan? A'a, Kimberlite, honey, darling, precious, princess, my king, your highness, my sweetheart, my baby, baby ma ya zama wani iri. Baby, barin ga ba Kimberlite, Kimberlite shi wani a precious stone ne a cikin dutse ake kiran shi Kimberlite. Sai wannan yawwa baby zaki iya kira da wani yare ko da yaran ku ma ki mai da baby da yaran ku. Baby kowa yana kira. Sai ki ce kaman bambino. Bambino baby ne kuma amma da Spanish. Misali bambino, bambino baby ne amma kuma da Spanish. Kinga kin fita daga baby da kowa ya saba. Amma ni gaskiya barin ga ni ba na son baby. Ni ba? Eh? Ya zama common yar uwa. Ya yawa. Baby nan baby can. A baby nan baby can. Ki nema sunanki daban ki sa wa mijinki. Mun gane wannan? Nema sunanki daban ki sa wa miji. Sunan kuma ne da nake so a riƙa sa wa miji ba, suna ne da za ku girma ku tsufa da shi. Idan yau an aure kin fara darling, ana aihuwa darling ya bata. Wallahi kina aihuwa darling ya bata. Honey ba za ki iya kira ba. Nema wani suna ko da yaran ku ne ki kira sunan soyayya da yaran ku ki sa mishi. Mun gane wannan? Sa masa, kin san ke kaɗai ne kike alfahari da wannan sunan. Sa masa.
Muna ganewa? Sannan yin waya, wannan wayan ba wai kawai an kawo miki dinga kallon batsa ba ne a ciki. Text kullum abin da nake faɗa, da safe ya tashi ya tafi office, ya fita, Allah Ubangiji ya ba da sa, Allah ya tsare, Allah ya dawo da ku lafiya. Yi text ki tura. Can da rana ƙarfe nawa zaka dawo? Allah ya dawo da ku lafiya, Allah ya tsare. Yayi tafiya, kina nan yana tafiya hanya minti 1, yanzu kuna ina? Allah Ubangiji ya tsare, yana Allah ya kiyaye. Ya kai awa 1, awa 2, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji ya kare, ya dawo da ku lafiya. Ba sai ya ansa ba, kullum na faɗa ni ba sai ya ansa ba. Ke in zaki addu'a sai ya ansa? Idan bai ansa ba sai ki daina? Sai ki daina. Wata mata aka ban labari, na je wani goron sallah wani gari. Kuna ganewa? Ita ta yi tambaya, tana yi wa mijinta wanki, tana ga yadda mata don Allah muke zubarwa. Aljanna fa muke nema. Aikin fa ja ne fa, shi yasa na kawo darasin nan yau bayan sallan nan. Muna ganewa? Mata tana masa wanki, tana masa guga, da ya zo ni kullum da kullum abin da kifa abin da Juwairiya take da shi za ta bayar. Ni ba zan koma Abu Khadija ba, Abu Khadija ba zan koma ya wali ba. Ba zan koma ya wali. Ni suna na Juwairiya. Ni za a tsaye da ni a gaban Allah mun tambaya matsayina na Juwairiya. So Juwairiya nake defending, not anybody. Ya kamata ki san wannan. In kina yi don Allah ne zaki don Allah, in ba ki don Allah ba, ba zaki don Allah ba. Tana wanki, ta wanke masa kaya, ta sai ran ta sa riganta guda ɗaya na bacci ta wanke, da ta shanya kaya, da ya zo sai kwashe kayan shi a igiya ta sai bar mata riganta. Ai ba daɗi. Ai ba daɗi. Da ta zace masa, ya dan ka bar riga na ka da so kike kaya na su koɗe. Ku ga maganan banza, dan maganan banza ne wannan. Maganan banza, wallahi maganan banza ce. Kina ji? Da ta ce to ni kuma daga ranar malama sai na daina masa wanki, na daina yi. Kun ga shedan ya ci riba. Haka ne ko? Shedan ya ci riba. Shedan ya ci riba. Kun gane? Eh, gaskiya ne kam, kan kayan ka su kode, haka ne ka ni ma barin ɗauki nawa kar ya kode, sai ki ɗauka. Ni ma barin Allah ya huce zuciyanka, Allah ya baka haƙuri, na bar maka kaya su, Allah ya huce zuciyanka. Ai ya san ba lafiya, gobe kuma kin sake tara mishi kin wanke. Yana ji wani iri, ai Allah da ke saboda shi yana gani. Wallahi in muka ce za mu yi abu don Allah yana da wahala, amma dai zaki don Allah. Mun gane wannan? Mu kula da taxes da wayan nan ko, it is important. Sannan wasa, jokes da play, lokacin da ake wasa da miji, lokacin ki san yaya mood din shi. Yaya ba kowane lokaci ba ne ake wasa da miji. Ya kamata ki karanci fuskan mijinki, ki san lokacin da yake fara, lokacin da baya fara. Yaushe ya kamata ki masa wasa? Wani wasan kuma bai kamata fa ki faɗa ki furuci ba fa. Wani zaki faɗa da zaki ce mishi sanda zuwa, zai ce kin zage shi. Mun gane wannan? So wata rana baya nan, ke a madubi ma zaki zo kina practicing. Tafiyar ma da na koya, wata rana madubi zaki zo kina koya. Maganan ma a madubi kina koya, ke kaɗai kina ta practice, aiki ya same ki. Wallahi in dai auren kike so da gaske, dole ki. Dole maki. Kin ji malam yana na'am da yana neman na biyu. Ayo na'am, eh na'am. Muna ganewa? Wallahi in auren kike so dole ki gyara. Dole ki gyara. Cikin addu'o'inki Allah subhanahu wataala ya zaunar da ku lafiya da mijinki. Allah ya ƙara mana danƙon soyayya, Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Allah ka raba ni da zawarci, Allah na roƙe ka, ni cikin addu'a na Allah ka ɗauki raina gidan mijina. Da daɗi yayi. Sannan abin da ya biyo baya shine wata bata iya kissing ba, bata san peck ba ma. Inda gizon yake saka ki, ta rurrufa ido kai mata, mata su Allah ya shirye mu. Irin na faɗa wani abu haramun ɗin nan ko? A ta rurrufa ido, eh mana ta. Mun gane? Eh. Idan baki iya ba, na ki yi na hannun, ki yi pecking da hannu. Shi ma wannan simple one ne ai ko? Ba ko ba simple ba ne. Ki pecking hannun ki ba za ki ba. Ai yadda kike goya shaka zai samu. Haka ne. A baba ya zo, assalamu alaikum, ai pecking din shi. In kika zo daga musabaha za ki iya pecking din shi ai. Ko ba ka ba ne? Haka zaki yi. Haka zaki ki koya, kina gani kamar a ba zan iya ba, zan iya ba. Environment ne ya koya mana haka. Environment din kuma dole ki sa environment din a saba da yanayin ki, ke ba ki samu ribar auren. Mun gane wannan? Muna wahala. Kulli yaumin za a ganki a gindin Indian film, a gindin Hausa film, suna ta soyayya kina kallo, soyayya kuma ba za ma ki iya ba ma. Da ma soyayya za ki iya koya ne ma ki yi a gidan auren ki, sai a ce kin ci riba ko? To soyayya kin zauna a wurin, kin zauna a wurin 24/7 kina zaune a wurin. Soyayya ya ki gaba ya ki baya. Allah sarki wallahi, ayya ga alirhun nan, Allahu akbar. Kina taka, ke ba hadisi ba, ke ba ayan Allah ba. Gaskiya mata mu gyara, Allah mu gyara. Auren mu shine zahiri. Wannan shine dahir a hannunki wanda zaki playing din shi dahir.
Shi ne za ki play ɗin shi dahir ai. Amma za ki je kina kame kamen, kina kame kamen kumfa iska. Kumfa iska, ki ta kame kamen kumfa. Sun zo na sun rubuta script. Ku ji fa, sun rubuta script. Sun fito an nemo actors. Ke ne za ki iya wannan, ke da ke kuma mijinki ba actor ba ne. Ke kuma ba actress ba ne. Ke fa dahir ne na zahiri wanda kuna yi kawai ana rubuta muku lada. Kuma ki ce ke ba za ki ba. Ki zauna a gindin gwangwamin TV kina kallon shirme. Ha, yau ga ikon Allah. Kowanne ki ce ba za ki iya, to wanne ne za mu iya kenan? Auren wata 10 amma har yanzu bata iya auren ba. Auren wata 10 ta fita daga wannan auren, ta yi zaurawa sun fi 20, amma har yanzu bata gyara komai ba. Har yanzu bata gyara komai ba. Abin da ya biyo ba shine kusantar miji da soyayya, ko da a haila ne. Eh, ko kina haila, ko kina haila, ko kina haila, baki san yadda zaki kunzugu ki gyara jikinki ba, baki san yadda zaki kwalliya mai lafiya ba, dan kina haila shikenan kin zama gazama. Kina haila yana mil 9, kina mil 9, shikenan, shikenan. Miji yana cin abinci kina ina ne? Mijinki yana cin abinci kina ina ke? Allah ya sa kina zama a gefen da gaske. Allah ya sa. Eh, shine ai. Ko ba ka ba ne? Allah abun addu'a ne ko Allah ya sa. In yana ci abinci, yanzu iyayenmu da in aka kawo abincin aka sai ta zuba abincin tukunna ta ajiye, sai an yi serving. Ke kuma yanzu kin ce kina da kishi, ba ki san mijinki ya auri wata, ana zaune, amma wannan zaman da za a yi haka za a ɗebi abinci a zuba, sai ki sa mishi a food flask wai ya serving da kanshi. Kawar ki ta zo, ga abinci can a dining, sai a zo, miji na kallo tana kallo, ana zuba, ga ta kyakkyawa ta fiki. Ga irin ƴan matan yanzu nan ta feshi turare ta danno miki. Yana ta jin ƙanshin ta, ana zaune, ana ta serving abinci, tana zaune, ai ƙawa ta ce, kina ta dariya, ƙawar ki sai a ji an ce za a aure. Yanzu barin gaya muku wani abu. Wallahi kuna gani kaman wasa ne. Wannan abin kwana bai kai sati ba, amma har yanzu damuna yake yi. Wallahi har yanzu da nake muku magana nan damuna yake. Kun san abin da ya faru? Wata ne mijinta ya aure ta, ya kai ta Sokoto. Sai suka yi makota. In ana wani labarin zaki ɗauka ƙarya ne. Wallahi mata mu tsare mutuncin mazajenmu. Ki tsare auren ki fa. Ke shi namiji fa ba ruwan shi fa. Ba fa dangin ubanki ba ne balle na uwarki fa. Wallahi ku kama kanku fa. Ku kama kanku fa. Shi namiji fa ba shi da abun mamaki a rayuwa. Ba shi da abun mamaki a rayuwa fa. Muna ganewa? Ƙawa ce kusa da gidansu, ta zo ta yi ƙawa shekarar su 5 suna gawance. Duk abin da za ta yi na kirki sai ta ce mata, ke da Allah ki dinga ja masa aji. Ke komi kin zuba sai ki zo burbarbar in kin gan shi namiji ana ja mishi aji da Allah, ta hana ta. Ke ki ɗauka abin kullum 24/7 ƙawan nan nan. Ke ƙawa bata taimake ki da abin kirki ba ki amfani. An aure ta shekara 17, ga yaranta ga shirme, ta ce babanta da mamanta sun rabu. Saboda haka wani tarbiyyan babu a ƙwaƙwalwanta. Sai mijin ya zo ya ce mata zai aure. Ta ce bata damu ba, ya siya mata abubuwa, ya siya mata abubuwa, bata damu ba. Ana nan da yana ta lallaba ta, yana ta lallaba ta. Ashe lallabawan ya san me zan yi. Ta ce wallahi ko a unguwa bata ji labari ba, ko irin gulman unguwan nan bata ji ba. Da aka tashi kawo kishi aka zo kawai sai ta ga ƙawantan nan kud da kud. Wallahi sai ga ƙawar. Da wawanci ita kuma abin da ya dame ni kenan. Sai ta tashi sai ta doka yaji, sai ta tafi gidan ƙawan mamanta a can wani gari. Ran da ta gaya min na fara mata faɗa, nace ai to sun ciki da yaƙi. An ciki da yaƙi. Idan ku zauna mana ku gwara. Aure ne ai. Kya bar mata gida ki doko yaji ki zo kina hauka ne? Ran da na ce mata ta ce za ta koma, wallahi da ki kira sai ya ce na sake ki saki uku. Wallahi. Ya ce ya sake ta saki uku. Ku duba irin wannan masifa. Waye sake ba ke kika yi sake ba? Ke kika yi sake. Da an kawo ta din sai ki daure, ki kukan ki a daki ki daure ku ci gaba. Ku ci gaba. Yanzu ya kan auren ƙawarki ya sake ki saki uku. Tsakani da Allah, ko da auren halacci aka yi da ciwo. Ko ba ka ba ne? To ke yanzu da kika ji yi ƙoƙari ki gyara naki. A takalmi ba za ki gyara, sai ki ce wai kishiyanki ta cika iya yi, tana iya yi, tana iya yi, ke me kike yi a wurin? Sannan sai styles ɗin kitso is important. Styles ɗin kitso ma da kike yi dole ki tambaye shi wani iri yake so. Kin san kitso da zai mishi, kitso da zai, idan kika ga ba mai magana ba ne, ran da kika kitso kika buɗe dan kwale ce kai ni wannan wani irin kitso ne, to baya so. Idan mai magana ne zai ce a wannan kitson yaki, wani ba zai faɗa faɗa ba, ko kin yi ba zai faɗa ba. Wata kuma tana da wayo, mai gida ne baka ga kitso na ba ne? Eh yayi kyau. Ki rinka faɗa kullum. In ma ba zai faɗa ba ki ce mai gida baka ga kitso na ba ne, na yi kitso baka ga lalle na ba ne. Ki faɗa mana. Ha?
Za ki zauna ne kawai ki gamsa kullum sai ya faɗa. Idan ba zai faɗa ba, ki nuna masa kin je kitso mana. In shi ya baki kuɗin ya ga kitson. Muna ganewa? A gyara. Sannan abin nan duka ba zai tabbata ba, ba za ki samu riban auren ba, ba za ki taɓa samun ci gaba a auren ba sai ki riƙe addininki. Duk wannan abin da na faɗa, idan kina son Allah ya dafa miki, ya sa miki hannu a cikin al'amarinki, ki zauna lafiya da mijinki da aurenki, sai ki riƙe Allah, kin bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matukar a cikin al'amarinki babu Allah, matuƙar babu Allah, to ba za ki iya riƙe mijin ba ma. Riƙen Allah, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yasa zai sa miki haƙuri, ya sa miki juriya, ya sa miki bin aurenki. Mun gane wannan? To matuƙar babu wannan, to akwai matsala. Kin gane ko baki gane ba? Allah ne zai sa miki ki ji a zuciyar kina son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah zai ce ki yi, ki yi, ya ce ki bari, ki bari. Mun gane? An kira sallah, kin sallah kan lokaci. Hijabin ki in zaki fita kan lokaci. Inda mijinki ya ce ki je nan zaki je ki dawo. Zaki sani zaki fita, ko da gidanku ne zaki tambaya. Ba za ki je kina yin abin da zaki saba wa Allah ba a cikin aurenki. Ba za ki bi bokaye ba, ba za ki bi yan tsubbu ba, ba za ki bi matsafa ba, ba za ki zo kina maɗigo ba, ba za ki zo kina biye biyen maza ba. Duk wannan zaki tsara mutunci ki, zaki ji tsoron Allah cikin aurenki. Idan kika yi wannan, kina karatun Alkur'ani, kina azkaranki, ki gani kina kallon TV, kin san me kike kallo a TV, ba abin da zai bata miki wayanki, kin san me kike ji a wayanki, kin tsare territory ki, Allah zai tare ki. Allah ya gaya mana inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko? Mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah zai tsaya mana. Amma kar ki ga kaman ko Allah baya karɓan addu'o'i, wallahi Allah yana karɓa. Sai dai wata rana in kika shiga gonan Allah subhanahu wataala, fita kuma ya miki wahala. Muna ganewa? Sannan girmama miji da bashi matsayinsa ya zama dole. Mijinki ba ɗanki ba ne, ko da kin girme shi a shekaru, shi sunan shi mijinki. Kuma da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne, maza su ne sama da mata, bai ce shekaru kaza, maza kawai Allah ya ce. Matukar namiji ya balaga yana sama da ke. Ba fa shekarun namiji ake dubawa ba. Ba kwa wani mata da ake wub da mazan nan, kuna gani ana wubba ba ana wubba? Ki je ki ga tana Tukur ko a garin na ko da na sani yaro ne ya aure wata mata, babba ne, ina ruwan shi da shekarunta? Babu ruwan shi da shekarunta, ba shekaru ya aura ba, mata ya aura, mata ya aura. Ke ne kike waje kike bibiyan gulma, kike waje kike cewa a'a to yanzu ita wannan ɗan yaron ta aure, ke ke ganin shi yaro, ita miji take kallon shi. Ki ta gulman ki kina ganin shi yaro, ita miji take kallo. Sai ta samu aljanna ta barki da gulman ki kina ta fama a wurin. Ta yi aurenta ta tafi. Mun gane wannan? Musamman muke faɗa abin da musulunci bai haramta ba, bai haramta ba. Ta yi aurenta, ya riƙe ta da mutunci da kima da daraja, ta samu aljanna ta barki ke mai neman class, kina neman wanda ya girme ki, kina nan ga wanda yake neman kina ganin shi yaro, yaro ne, amma kuma ta yi aurenta ta tafi ta barki ke. Kuma tana masa biyayya, ba ta ina ma za ki tuna shekarunki kina auren namiji, ina shekaru? Ba mu ne muke yi ba, zai aure ta, kai bazawara ne, me zai yi da bazawara? Ya je kuma ya auro yarinyar ya kawo kuma ta zo ta cika niyanku. Yarki kuma ta zo ita ma an jima ja koya ta bazauran a zo wutar su ma su faɗa haka, ke ma kike faɗa ma wasu ai. Mun gane wannan? Sannan mu zamanto mai wadatar, masu wadatar zuci. Mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu, mu gode wa Allah yanayin da muke ciki, mu sani cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Muna ganewa? Ina gani kaman mun kai bai ba. Muna ganewa? Idan akwai masu tambaya sai su yi tambaya. Wannan shine darasin da na zo mana da shi yau, da zaki taimaki kanki, ki kuma taimaki 'ya'yanki, kuma ki kula wajen sanin tattauna magana kafin ki. Ba kowane magana ba ne ake faɗa a gaban namiji. Ba kowane magana ba ne ake faɗan shi a gaban namiji. Muna ganewa? Ba kowane magana ba ne. Kar ki zo kina nan kina ɗinka breziyan ki da allura da zare, ki zo ki sake nono fata ta wai ana zafi. Breziyan ba kyan gani, ya ga breziyan hankalin shi na tashi kamar zai amai. Ba ka muke yi ba? Wai ana zafi, kin sake jiki, ki nema dan shimi mana mai portable, mai dan attractive ki sa mana. Wata brazier ta sai an dinka, a je a sake dinka, sake dinka, ba za ta iya ɗaukar kuɗi ta sai sabon brazier ba. Sai uban dinki. Allah ya sa mu dace. In akwai tambaya, bismillah.